فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillah, alhamdulillah, salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina Muhammad khairi khalqillah. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanku da warhaka kuma barkanmu da haɗuwa da ku a shirin Fasalu Ahla Dhikr, wato ku tambayi malamai daga nan Khalifa TV, wanda ni Isa Ibrahim Kaura ke gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, a shirin Fasalu Ahla Dhikr shiri ne da mukan karanta tambayoyin da kuke aiko mana, wanda kuma Sheikh Munir Adam Koza, limamin masallacin Juma'a na Gishiri da ke Katamfe a nan babban birnin tarayya Abuja, yake ansawa tare da bayani mai gamsarwa. Kamar yadda muka saba, mukan ba ku namba don turo mana da tambayoyi masu ma'ana, rubutu mai ma'ana, tare da kuma ƙara sanar da ku a hukumance, wato ina ce a hukumance daga Khalifa TV, cewa don Allah a nisanci aiko mana da wani abu da ya saba da tambaya, kuma tambaya mai ma'ana wacce za ta amfane ka ko ta amfane ki ta kuma amfani sauran al'umma gabaki ɗaya. Lambar ita ce kamar haka, wato 08064330190, 08064330190. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah akramakum.
Ya aka yi da jama'a?
Alhamdulillah, ya ayyukan.
To alhamdulillah, muna yi muku lale maraba zan ce a shirinmu na Fasalu Ahla Dhikr daga nan Khalifa TV.
Masha Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wanda alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suka saba aikowa da saƙonni na tambayoyi, kuma sukan haɗa da saƙonni na jinjina da godiya ƙwarai da gaske yadda ake amsa masu tambayoyin da suke aikowa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Lalle muna isar da wannan saƙo nasu insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Akramakallahu, a shirin namu na yau mai tambaya na farko yana tambaya ne akan maƙwabci. Ya ce ya ji an ce akwai hadisin da yake cewa wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani har sau uku, wato wanda ya ƙi aminta da cutarwar maƙocinsa. Shi ne yake cewa to wai hakan yana nuna ya bar shi ya ci gaba da cutar da shi?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ij'alna ya maulana minal muhibbin at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. A wannan tambaya hakika hadisi ne ingantacce, hadisi al-Imam al-Bukhari da wasunsu sun ruwaita da isnadi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi alaihi salatu wasallam yana zaune cikin sahabbai sai aka ji ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min.
Mm. Mm. Mm.
Qila man ya rasulullah?
Mm.
Qala alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu.
Mm.
Wato sai aka ji ya rantse ce wallahi bai da imani, wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba, sai da ya faɗa su uku.
Mm. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai suka ce wane ne wannan ya rasulullah?
Mm.
Bai ce wane ya kama suna ba, sai ya faɗi sifar aiki.
Mm.
Sai ce duk mutumin da yake zaune da maƙoci amma har yanzu maƙocin shi bai daina fargabar cewa zai cutar da shi ba,
Mm. Na'am.
to wannan ba mumini ba ne.
Na'am.
Duk lokacin da kake cikin al'umma suna ɗarɗar da kai cewa at any time za ka iya cutar da su, to annabi ya cire wa mutumin nan sifar imani.
Mm. Mm. Na'am.
Don haka amma kuma kar a ɗauka to ya zama kafiri kenan?
Mm.
A'a, ba mumuni ba ne cikakke.
Na'am.
Ya dai tsinci kanshi can a wajen musulmi.
Mm.
Ka san daman al-islamu wal imanu suna iya zama abu ɗaya, suna iya zama a rabe-rabe.
Na'am.
Wani lokaci idan aka ce al-islamu, wasu malamai ma suka ce tana daga cikin kalmomin da izajtama aftaraqa wa izaftaraqa ijtama'a.
To.
Idan suka haɗu to suna rabuwa, in suka rabu suna haɗuwa.
Mm. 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 Mm.
Ma'ana in suka haɗu aka faɗi islamu wal imanu to ana nufin daban-daban ne.
Mm. Na'am.
Amma idan suka rabu sai aka ce islamu to ana nufin da imani ɗin, ko aka ce imani ana nufin da islamu ɗin.
Mm. Mm.
To amma dai asali daban-daban ne.
Mm.
Qalatil a'rabu amanna qul la tu'minu walakin qulu aslamna.
Mm.
Kaga an raba.
Mm.
To wannan ana nufin ba mumini ba ne, Yana nan dai a matsayin musulmi.
Mm.
Wato ya kamata mu san cewa a irin wannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ɗabi'un mutane daban-daban. Wanda yake a da'irar musulunci har yanzu bai ɗanɗani zauƙin imani ba, ya ake so ya zauna da mutane?
Mm. Na'am.
Idan imanin shi ya ƙaru har ya kai mumini, tafiyan shi sairin shi addini ya ƙaru ya kai mumini, to mu'amalar da yake da mutane za ta canja.
Mm. Mm. Mm.
Idan ya ƙaru ya kai muhsini, sairin shi ya ƙaru ya kai muhsini, to shi ma mu'amalar shi za ta canja.
Mm.
A da'irar musulunci abin da ake so kawai ba ko baka ba kowa ba, ko baka amfani kowa ba, to kar ka cuci kowa.
Mm. Allahu Akbar. Allah.
Shine annabi ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi.
Mm.
Musulmi. To mataki na farko da addini ya fara koya mana shine ya zamana in dai an zauna da kai ko ba a amfana da kai ba, to kar a cutu.
Mm. Mm.
Ko ba a amfana da kai ba.
Mm.
To amma ƙimmar inda ake so a je shine a amfana da kai ɗin. Khairun nasi anfa'uhum lin nasi. To amma tadrijiyan a matsayinka na musulmi yanzu kan ba za a ce fara amfanan mutane ba, amma dai yi ƙoƙari kar ka cuce su.
Na'am, na gane.
Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi.
Mm.
Daga nan tafiya ta yi tafiya har ya saba bai cutar kowa.
Mm.
To daga nan zai ƙara gaba. Sai zo shi yanzu tsakanin shi da mutane ko dai bai ba su ba ko bai cuce su ba, to zai musu fatan dai su samu.
Mm.
Shine cewar da la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kaga a nan ba a ce ya bashi ba, amma dai ya mai fatan ya samu.
Mm. Mm.
Ya mai fatan ya samu.
Mm.
To wannan kenan. To sai mutumin da har yanzu yana nan ana zaton zai cutar da mutane, sai aka ce to ko yayi zaton ya je waccan da'irar ta imani bai je ba.
Mm.
Don haka kar mutum ya ɗauka cewa yana cutar da mutane amma ya kai da'irar imani.
Mm. Mm.
Sai annabi ce a wallahi la yu'min. Shi ba a nan yake ba.
Na'am. Na'am.
Mai cutar da mutane ba a nan yake ba. Shi idan aka zo imani ma ba maganar cutar da mutane ba, kowa ma fatan alkhairi kake masa.
Mm.
To shine tafiya in tayi tafiya shine har za a kai matsayin ihsani. Da mutum ya zama muhsini, shi kuma yanzu ithari ma zai fara wa yuthruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan matsayi ne da ithari shine lokacin da za a kawo abu guda ɗaya ko biyu, kowa yana da buƙata, amma sai ka ce kai ka haƙura ba ɗan uwanka.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
To haka ake so a kai musulmi. Don haka wannan hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa wallahi la yu'min, hadisi ne da yake da tsoratarwa sosai ga mutumin da yake cutar da maƙoci.
Mm.
Cewar da mai tambaya ya shin zan bar shi ya ci gaba da cutata?
Mm.
A'a, ai ba zai yiwu ba.
Mm. Mm.
Dole ka ɗauki matakai na kariya. Illa iyaka akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man aghlaqa babahu duna jarihi makhafata malihi wa ahli falaysa zalika bimu'minin.
Na'am.
A wannan hadisin za mu ɗauki wani haske.
Mm.
Manzo Allah ce duk mutumin da ya kulle gidan shi saboda yana tsoron idan bai kulle ba maƙocin shi zai zo ya cutar da shi a cikin dukiyar shi ko cutar da shi a cikin iyalin shi.
Mm.
To wancan maƙocin da dan shi aka kulle gida ba mumini ba ne. Me muka fahimta daga wannan hadisin?
Na'am.
In kana da wani maƙoci irin wannan, ka ɗau matakan kariya.
Mm. Mm.
Kar kuma ka tsaya ka zira masa ido, ka rufe gida tun da annabi ce man aghlaqa babahu.
Mm.
To wannan koda ta hanyar ka tsawaita katanga ne, ka sanya waya, ka ɗauki mai gadi, duk yadda za a yi dai kar cutar shi ta zo gare ka, ka ɗau mataki.
Mm.
Tunda annabi ya faɗa man aghlaqa babahu duna jarihi. To ba kai da ka rufe ƙofar ne yake da laifi ba, wanda ya sa dole sai da ka rufe ƙofar. To in ta kai ga ɗaukan mai gadi, in ta kai sai ka je ka sa an baka sojoji su tsare gidanka saboda gudun maƙoci, duk ka yi.
Mm. Mm.
Kai dai kar ka cuce shi, amma kar ka ba da ƙofa ya cuce ka.
Na'am. Mm.
Wannan shine abin da hadisi ya nuna mana.
Mm. Na gane.
Eh.
To alhamdulillah. Akramakallah, mai tambaya na gaba yake cewa, ko da yake kafin mu tafi tambaya na gaba shi maganar maƙocin nan akan wannan akramakallah.
Na'am. Na'am.
Wani lokacin musulmi yakan samu maƙwabtaka da wani wanda ba musulmi ba. Kamar kuma an ce ba shi da imani. Na tabbata shi mai tambaya yana alaƙanta wannan a tsakanin ɗan uwanshi musulmi. Haka abin yake a wurin wanda ba musulmi ba?
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljiranu thalathatu.
Mm.
Maƙota uku ne.
Na'am.
Jarul lahu thalathatu huquqin wa jarul lahu haqqani wa jarul lahu haqqun wahidun.
Mm. Mm.
Fa amma alladhi lahu thalathatu huquqin fal jarul muslimul qaribu.
Mm. Mm. Mm.
Wa amma alladhi lahu haqqani fal jarul muslim.
Mm.
Wa amma allazi lahu haqqun wahidun fal jaru ghairul muslim. Yace akwai maƙoci mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya.
Mm. Mm.
Mai haƙƙi uku shine ga maƙotaka ta gida, ga 'yan uwantaka ta musulunci, ga ƙaraba ta jini, ɗan uwa ne na jini.
Mm. Mm. Uku kenan.
To haƙƙin shi uku, yana da haƙƙin musulunci, lahu haqqul Islami wa haqqul jiwari wa lahu haqqul jiwari wa haqqul Islami wa haqqul qaraba.
Mm.
Sai ce akwai mai haƙƙi biyu shine maƙoci na gida ga gida ko musulmi amma ba ɗan uwanka ba. Sai annabi ce fa haza lahu haqqan, lahu haqqul jiwari wa haqqul islam.
Mm.
Sai ce akwai mai haƙƙi ɗaya shine maƙoci wanda ba musulmi, sai ce fa lahu haqqul jiwari.
Mm.
To a nan malaman musulunci kaf sun tafi akan cewa kyautata wa maƙwabci wannan wajibi ne ko da maƙwabcin ba musulmi ba ne.
Mm. Mm.
Akwai sahabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idan ka dafa abinci, ka dafa nama, to ka sanya romo da yawa, maƙotanka ko roman ne ka aika musu, in ma ba za ka iya ba su naman ba.
Mm. Allahu Allahu akbar.
Sannan akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yanka dabba a gidan shi, ce kar ku manta da maƙocinmu ba Yahudan nan a aika masa. Sannan yana yawan faɗa wa sahabban shi duk wanda ya samu wani abu ko da yana da maƙoci ba Yahude saboda zaman Madina da Yahudawa ku aika musu.
Na'am. Na'am.
So da haka wannan haƙƙin maƙotakan da kulawa da shi ko da ba musulmi ba ne. Kuma ya kamata mu fahimci wani sirri, wata hikima ta musulunci cikin maƙotaka. Babban abin da annabi yake koya mana a cikin kula da maƙoci, duk lokacin da wani emergency hali ya same ka, wanda zai fara kawo ƙafa a jikinka shine maƙoci.
Mm.
Don haka idan baka kyautata ba sai wani abu ya same ka na emergency, to kafin na nesan ya zo ya taimake ka, wannan na kusa in ya ƙyale ka halaka. To sai annabi ya ce ka yi yadda duk za ka yi ka zauna da shi lafiya har a kai matsayin da radda duk ya ji wani cuta za ta same ka, shi ma kamar shi ta sama.
Mm. Mm.
Shi yasa sai da Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inna li jaraini fa ila ayyihima uhdi fa qala ila aqrabihima minki baban.
Mm. Mm.
Ta ce ina da maƙota guda biyu, na samu ɗan abin kyauta amma ba zai ishi mutum biyun ba, wa ya kamata in ba a cikinsu?
Mm.
Sai annabi ya ce ki diba wanda ƙofar shi tafi kusa da gidanki.
Mm.
Daga nan malamai suka ce in ka kula alaƙa ce annabi ke so ya ƙulla, wanda ya fi kusa da kai shine mutum na farko da zai fara kawo maka ɗauki lokacin da ka shiga damuwa. To in ka ɓata da shi fa
Mm.
na nesa ya za a yi? Shi yasa nake yawan faɗi cewa da mutane sun fahimci sirrin da ke cikin maƙotaka da kyautata wa maƙoci, da an zauna lafiya. Za ka iske mutum a cikin unguwa ƙila yana da wata dama, amma ƙa'idojin da aka shimfiɗa na kula da maƙotaka baya kulawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wasu haƙoƙi kusan guda 10 da ya kamata kowane maƙoci ya kiyaye wa maƙocin shi idan yana da shi wannan maƙocin. To idan nake ce sai mutum ya zo gina dogon gida, sai ya zo ya sanya waya, sai ya zo yana gadara a cikin unguwar da shi duk masu ƙaramin ƙarfi ne, ba ruwan shi da su. Na ce haɗarin da ke cikin wannan fa shine duk lokacin da wani mugun abu ya taso maka zai rufan maka, to maƙotan nan naka ko ba su ba da gudunmuwa da isowa inda kake ba, to ba za su taimaka wajen ijewa ba. So da baka amfana su da komai. Amma yau da mutum zai samu kanshi a cikin wani community sai zama yana kiyaye haƙoƙin maƙotaka, wallahi in shi ne Dangote a dukiya ba zai ɗau mai gadi ba. 'Yan unguwar nan za su mai gadi shi.
Mm.
In ya wani bala'i ya tunkaro shi sai sun yi maganin shi ma sannan ya samu labari.
Mm.
To don haka ashe mafi girman darasi da ke cikin maƙotaka shine idan mutum fa ya kiyaye wannan maƙotan su ne wanda za su fara kawo maka ɗauki lokacin da ka shiga damuwa. To in ka ɓaɓɓata da su ka yi musu ba daidai ba, lokacin da musiba ta zo sai su janye hannu su barka. To don haka ashe izan har wanda ba musulmi ba, ka yi yadda za ka zauna da shi lafiya ka kyautata masa, ranar da ya ga wani mugu abu ya nufo ka zai taimaka maka a iji.
Masha Allah.
Eh, to wannan ba magana ba ce na sai musulmi kawai, duk maƙoci kawai yana da wannan haƙƙi ɗin a musulunci.
Mm. Masha Allah, masha Allah.
Alhamdulillah.
Akramakallahu mai tambaya na gaba yake cewa an ce akwai wata ƙarya da ba haramun ba, wai wace ce? Ya take?
To mafi yawa mu fara gane me yasa aka haramta ƙarya.
Mm.
Ita ƙarya mafi yawa dalilin haramcinta, dalilin haramta ƙarya saboda tana bayuwa zuwa ga cutarwa.
Mm. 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 Mm.
Mafi duk wani zunubi da ka sani ƙarya take masa labule har ya tabbatu.
Mm. Mm.
Kowane zunubi ka tuno a duniya sai ƙarya ta ba da gudunmawa kafin ya tabbata.
Subhanallah.
To sai aka haramta ta don wannan ita ce uwar dukkan laifuka.
Mm.
To.
To sai malamai, ko da ke hadisi ne ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi al-Imam Bukhari ina zato da Muslim, hadisin sai da Ummu Kulthum bint Uqbah bin Abi Mu'ayth ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysal kazzabu allazi yuslihu bainan nasi fayanmi khairan aw yaqulu khairan. Mutumin da zai zo ya ƙirƙiri ƙarya dan yayi sulhu tsakanin mutane, annabi ce laysal kazzab, wannan ba maƙaryaci ba ne. To kaga ashe daga nan za mu fahimci ƙarya ta ɗaya shine duk ƙaryar da za ta bayi zuwa ga sulhu.
Na'am. Mm.
Mutane ne sun ɓata, ka rasa yadda za ka yi ka shawo kansu, sai ka zo ka shirya wata ƙarya mai kyau.
Mm.
Ka je ka samu wannan ka mai ƙarya don ka lallashe shi ya huce, ka samu wancan ka mai ƙarya don ka lallashe shi ya huce. To wannan ƙaryar mai kyau ce a wurin manzon Allah, ba ƙarya ba ce.
Allahu akbar Allah.
Ya ce laisal kazzab man yuslihu bayna, laisal kazzabu allazi yuslihu bayna nas fa yaqulu khairan fa yanmi khairan aw yaqulu khairan.
Na'am. Mm.
So wannan kenan.
Mm.
Na gaba akwai ƙarya wani hadisi yana cewa, tana cewa lam asma Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yurakhisu fi ma yaqulu an-nas illa hadhihi salasa ta'ani al-harb was-sulh wa kazbu ar-rajuli zawjatahu waz-zawjati wal mar'ati zawjaha.
Mm.
Tace ban ga wani abu da mutane suke faɗa na ƙarya wanda annabi ke musu sassauci ba kamar abu guda uku.
Mm.
Na farko, ƙarya lokacin yaƙi, annabi yana sassauci akan wannan.
Mm. Mm.
Na biyu, ƙarya don a yi sulhu.
Na'am.
Na uku, ƙarya ga wanda mai gida zai wa matar shi, mata za ta wa mijinta.
To.
To a nan fa kar fa mutane su ɗauka buɗaɗɗiyar ƙofa ce.
Akramakallah.
Malamai sun faɗi menene ma'anar wannan ƙaryar da annabi ke sassautawa.
Mm.
Ba mutum ya je ya shirya ƙarya ba ya zo ya damfari mata, ko mata ta shirya ƙarya ta damfari miji, ai ya halatta, a bai halatta ba wannan.
Mm.
Abin da suke nufi, mafi yawa a cikin firarrakin soyayya akwai ƙarya.
Mm.
Sai ka ji yana wallahi duk duniya ba abin da nake so kamar ke. Ai ƙarya ce. Da an gwada za a gane yana da wani abu da yake so wanda ba wannan ba. Sai aka ce to wannan an yafe.
Mm. Mm.
Ita ma ta ce ai duk duniya ba wanda nake so kamar kai. Ai ƙarya ce ta yi. Ita ma wata tana da wani abu ta fi so fiye da wannan mijin.
Mm.
Sai ce to wannan ma an yafe. To irin waɗannan gurare su ne gurare, ma'ana dai duk ƙaryar da ke a cikinta akwai maslaha, to ba laifi a cikinta.
Mm. Na gane.
Sai dai ko ita akwai abin da malamai suke cewa da dai a yi tauriya tukunna kafin a kai ga yin ƙaryar.
Mm.
Akwai hanyoyi da malamai suke ɗan bi ma'arid haka da tauriya. Shine kamar ya zan kwatanta tauriya. Ita tauriya wata abu ne da za ka yi kamar maganan ba gaskiya ba ce, amma kuma a lafuzan ba za ka gane rashin gaskiyar ba.
Mm. Mm.
Tauriya ake cewa.
Mm.
Misali, an ce Sayyidina Abubakar lokacin da suka yi hijira da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka sa raƙumma 100, aka ce ga duk wanda ya samu labarinsu ya zo za a bashi wannan raƙumma 100. To akwai wani wanda ya san Sayyidina Abubakar amma bai san Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Aka ce sai ya haɗu da su a hanya, sai ya ce Abubakar, wannan ko shine mutumin nan naka, abokin nan naka da ake ba da labari? To shi ya san sharri, kar ya ce eh ya zama an cutar da Sayyidina Rasulullahi, amma ko ba zai ƙarya ba, ya ce ba shi ba ne.
Subhanallah. Subhanallah.
Sai ce a wannan mai nuna mun hanya ne.
Mm.
Sai wancan ya ɗauka, oh to Abubakar zai yi tafiya. Ka san a wancan zamanin in za ka yi tafiya garin da baka sani sai ka ɗau wani ka biya shi, saboda kwatance baya yi.
Mm. Mm.
Ba titina ba ne da sunaye, daji ne za a ratsa, kaɗan kai mistake ka ɓata. To sai dai ka ɗau wanda ya sani ka biya shi ya raka ka.
Mm. Mm.
To shine khirrit. Sai Abubakar ya ce a wannan mai nuna mun hanya ne. Sai wancan ya ɗauki waccan ma'anar. Shi kuma a wurin shi yana nufin mai nuna masa hanya zuwa ga Allah.
Mm. Allahu akbar Allah.
To akwai irin wannan da malamai suke yi. To idan wanda yake da irin wannan ƙwarewar ne, to maimakon ya faɗa wa ƙarya ko a sulhun ne, ya yi irin amfani da irin waɗannan asalib ɗin.
Mm. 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 Mm.
Sai ya, amma idan ta ƙure waɗancan ɗin ma ba za su yi ba.
Mm.
In dai dan sulhu ne ko dan tsaro, to babu laifi a mai ƙarya sosai don a ba da tsaro ga ƙasar daular musulunci, a ba da tsaro ga al'umma, a yi sulhu tsakanin masu gaba da juna. Wannan duka babu laifi, tana cikin ƙarya halattacciya.
Masha Allah. Masha Allah. Akan kula bari mu tafi hutun rabin lokaci, Allah bashi in mun dawo sai mu ɗora.
Na'am. To masha.
Masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci a shirinmu na Fasalu Ahla Dhikr daga nan Khalifa TV, wanda muke karatu tambayoyin da kuke aiko mana kuma Sheikh Munir Adam ko zai yake amsawa. Za mu tafi hutun rabin lokaci, Allah bashi in mun dawo ma ɗora daga inda muka tsaya, ku biyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Ina masu sha'awar sauraron wa'azin zaman lafiya, haɗin kai, tsarkake zuciya, ga fa dama ta samu.
Kar mu manta, sai Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, take masa Lailatul Qadr tana zuwa. Ana yin ana salloli duka na sani. Ta wani addu'a zaka keɓe ni ko kuma ta koya mini na yi a cikinta?
Sai ya ce mata ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Khalifa TV ta shirya tsaf don fara gabatar muku da shirye-shirye na musulunci masu ƙayatarwa.
Wannan shine Shehu Tijjani, shi yasa dukkan masoya annabi suke son sa, shi yasa dukkan makiya annabi suke kin sa.
Kama daga wa'azin manyan malaman musulunci masu kira ga zaman lafiya da tsarkin zuciya.
An yuqima ala abdihi hujjata ajrihi, cewa Allah subhanahu wata'ala yana barin bawansa ya aikata zunubi don ya tsayar masa da hujjar adalcinsa.
Zuwa tarurrukan addini irin su maulidi, zikiri, ziyara da sauran hidimomin addini masu tuna mana Allah.
Wannan abin da muka ga iyayenmu a kan shi, to wallahi shi ne abin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Sai dai ko idan wannan abin ɗin ba shi da ma'ana. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce, idan marartum bi riyadul jannati farta'u, qalu wa ma riyadul jannati, qala hilaqu dhikri. To sai dai idan hadisin ba shi da ma'ana zai zama ba wannan ba ne hilaqu dhikri.
Kasance tare da shirin fara kallon tashar Khalifa TV.
وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرقه، فمثل رسول الله لم يحز مجمع.
نور شمس تبزغت، إن شمس المصطفى شعشع ظلام الضلال. مرحبا بالربيع فيه أتانا مصطفى الخلق وهو ختم الرسال.
Khalifa TV, gyaran zuciya don zaman lafiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci daga nan a Khalifa TV a shirinmu na Fasalu Ahla Zikir, wato ku tambayi malamai, wanda Sheikh Munir Adam Koza yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. A karan makallahu, mai tambaya na gaba yake cewa wai idan Kirista ya karanta Alkur'ani mai girma zai samu lada?
A'a, ba zai samu ba. Saboda sharaɗin ansa ayyuka shine imani.
Na'am.
Dukkan ayyuka da zaka ji Alkur'ani kan ya faɗi ayyuka kyawawa sai ya faɗi imani. Innal ladzina amanu, sai ce wa amilus salihati. Sharaɗin amilus salihati su yi aiki shine imani. So duk wanda bai yi imani ba, dukkan ayyukan shi koda yayi, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, dan haka ba zai samu ladan komai ba dan ya karanta Alkur'ani.
To a nan akramakallah, idan ya aikata wasu ayyuka da musulunci yake yabo ba karatun Alkur'ani ba, kamar ya ga wanda yake da buƙata ya taimake shi, ko zama wani abu dai mai kama da wannan, ko ya ciyar da almajirai wani abu, shi ma nan ba shi da lada?
Wallahi ba shi da lada, zai dai samu alherin shi a nan duniya. Allah zai mai sakayya, mai sakayya a duniya.
Na'am.
Amma dai maganan lada, sharaɗin samun lada wa ayyuka, wato shi bari in yi wani misali kila mutum ya gane.
Da wani abu.
Mutum ne sai ya zo yana da jarka. Jarka ne wannan irin ta zuba ruwa mai marfi. Sai yana da famfo. Sharaɗin jarkar shi ta cika da ruwa abu guda biyu ne. Ko dai ya buɗe ta ya je ya kunna famfo sai ya sa, za ta cika. Amma idan da zai bar ta a rufe ya je ya kunna famfo, in duk ruwan Najeriya zai ƙare, jarka ba za ta shiga ba.
Gaskiya ne.
Daidai yake kuma da wanda sai ya buɗe ta kuma sai ya aje ta ba inda ruwa zai zuba ba.
Gaskiya.
Misalin da nake nufi shine mutumin da ba yi imani ba amma ayyuka yake, wannan jarkar ce da baka buɗe ba ka kai ta bakin famfo kace kana so ta cika. To in duk ruwan ƙasar nan zai ƙare ko ɗigo ba za a samu ba.
Ruwan ba zai shiga ciki.
To kafiri zuciyar shi a kulle take, bai buɗe ba ne. Ƙur'ani ba daman ya faɗi sufar zuciyarsu ce khatamallahu ala qulubihim. Zukatan a rufe suke, to me zai shiga? Da haka duk mutum da bai yi imani bai buɗe jikashi ta zuba ayyuka alkhairi ba, da haka duk abin da zai zuba na alkhairi zai riƙa zubewa a ƙasa ne, zai riƙa zubewa a baya ne. So haka duk wanda ba mumini ba, ayyukan duk da yayi ba zai amfani da su a lahira ba, sharaɗin shi sai in yayi imani.
Na'am. Akramakallahu, mai tambaya na gaba magini ne. Wai idan ya gina coci aka biya shi kuɗi, ya abin yake? Ya ci haram ko halak?
Wato gaskiya da yawa daga malaman musulunci da yawa sun tafi akan cewa bai halatta musulmi ya je ya yi aiki da gina coci ba. Hasali ma sun ce ba wai maganar gina coci ba, duk wani abu wanda akwai saɓan Allah a cikin shi, to kar ka ba da gudunmawa wajen tabbatuwar shi.
To.
Kuma kar ka ce ai sana'a ce, to sana'a nawa aka haramta musulmi? In mutum ce ai to ai ni sana'a ce dan na gina coci ai sana'a ce, ce to sai da giya ba sana'a ba ce? Me yasa aka ce haramun ne?
Gaskiya ne.
Saboda kar mutum ya dogara da wai shi sana'a ne ko wani abu. Duk malamai sun tafi akan cewa wannan ba abu ne mai kyau ba, haramun ne musulmi ya ba da gudunmuwar shi wajen gina coci. Allahumma in akwai wata maslaha, ka san kuma Maslahohi, masalih su ma abun dubawa ne.
Mm.
Idan akwai wata maslaha wadda ƙila community da yake rayuwa a ciki ta bayi zuwa ga wannan bayan da iya da rashi da sauransu, amma dai a asalin matsalar haramun ne.
Mm. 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 Mm.
Idan an samu wasu istisna'at da suka canja abun dan wata maslaha ko kuma dan ije wata mafsada, to wannan kuma sai ya gina.
Mm. Mm. Mm.
Ban san ko an gane ba.
A nan akramakallah, to za a iya buga misali akan maslaha ɗin?
Misali sai ya zamana ma'aikacin gwamnati ne, injiniya ne na gwamnati.
Mm. Mm.
Sai gwamnati za ta gina coci.
Mm.
Aka ba da aiki a hannun shi, dole shi zai yi ko ba yadda ya iya.
Shi kuma gashi musulmi. Mm.
Sai in bai yi ba za a kore shi misali, za a kore shi ko za a cutar da shi.
To. Mm.
Sai ya kaga wannan zai yi ne don wata maslaha ko don ije wa kanshi wata mafsada misali.
Mm.
To a irin waɗannan halayen, amma dai kana da cikakken 'yancin ka ba ƙarƙashin wani kake ba.
Mm. Mm.
Ba daular ka ta tilasta maka a yi wannan ba, ba hukuma ta tilasta maka a yi wannan ba.
Mm.
Kana da 'yancin ka kawai sunan abin sana'a.
Mm.
Za su biya kuɗi don haka zan yi. To wannan haramun ne musulmi kai da yi.
Mm. Akramakallah, ka buga misali da injiniyan da yake aiki da gwamnati, gwamnati kuma za ta zo za ta gina coci. Yanzu misali za a iya buga irin wannan misali da mutumin da ya je ya tsinci kansa a wani gari, a wani wurin da Kiristoci ne kuma aikinsa kenan. Sannan kuma bai samu wani aiki ba sai wannan ɗin.
To za a iya buga misali da shi ko da yake shi ma ka shigo da wata matsala don malamai ma suna ta maganganu akan musulmi ya tashi ya tafi garin kafirai neman kuɗi.
Ya zai yi? To.
Magana ce da ita ma tana da akwai maganganu da malamai suka yi tsakanin halacci ko rashin halacci. Da yawa sun tafi cewa mutumin da yake musulmi ya tashi ya tafi garin arna, tsakiyar arna neman kuɗi kawai.
Na'am. Mm. Mm.
To gaskiya wannan akwai kusakurai. Akwai malaman da suke ganin rashin halaccin haka.
Mm.
To idan an tafi da waɗanda suke ganin babu laifi ya je ya nemi kuɗin shi ko a can ne, kuma sai ya ga in ba wannan aikin ginin coci ba ko kuɗin motar da zai dawo garinsu ba shi da shi ko abin da zai ci ba shi da shi misali.
Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan tun da ya riga ya kai kanshi kuma bai da hanyar dawowa, to ya ɗan raɓa ya ɗan gina ya samu na mota ya dawo.
Mm. Mm.
Wannan daidai yake da mutumin da ya samu mushe bai da abinci.
Mm. Mm.
Sai ya ɗan kwashi na ci da na guziri kafin ya samu halattacce sai ya zama darura.
Mm. Ya zama darura kenan. Mm.
Sai ya raɓa ya riƙa ɗan musu don ya ɗan tara kuɗin mota, ɗan abin da zai ci da ya samu na motar da zai baro garin da ɗan abin da zai ci ham sai canza.
Mm. Mm.
Amma dai a asalin shi dai babu.
To masha Allah akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba shi ma dai akan maganar church ne.
Na.
Ya ce shi ne ya je church ɗaurin auren wani Kirista, wala Allah ko abokinsa ko amininsa ko abokin harka, wani abu dai haka. Ya yi daidai?
Da yawa daga cikin malamai sun fi ganin cewa da ya je ɗaurin aure coci, ƙara ya bari in sun fito daga coci za a je a yi dina, ya je ya same shi a wurin dina masa barka.
Mm. Wurin da ba church ba.
Eh, wanda ba coci ba. An je an gama ɗaurin aure a coci, ya shirya akwai wani reception da za a je a yi a wani hotel ko a wani wuri, sai ka je ka same shi a nan ka yi masa murna.
To. Mm. Mm.
Ya fi ka je coci.
Mm. Mm.
Duk da ana cewa idan zuwa cocin wata hidima ta Kirista, tunda wasu na kallon ka'idar la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru wa tuqsitu ilaihim, wasu na ganin min anwa'il birri ne wannan ka je masa hidiman shi na sabga na ka taya shi murna.
Mm. Mm. Mm.
Kuma musamman idan maƙocinka ne, yana daga hadisin da muka yi magana a baya cewa daga haƙoƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na maƙoci ga maƙocin shi, ya faɗa daga ciki ce fa iza asabahu khairun hanna'atahu.
Mm. A baya. Mm. Mm.
Idan wani alkhairi ya same shi ka je ka taya shi murna.
Mm.
So wannan maƙoci ne Kirista zai yi aure, kaga abin murna ne, ka je ka taya shi murna.
Gaske.
To amma malamai suka ce da ka je coci ƙara ka bari in ya dawo sai ka same shi a gida ka yi masa murna.
Mm.
To muna maka murna da aure, muna maka fata alkhairi a cikin aure, ya fi.
Mm.
To amma wasu suka tafi cewa to in dai in an je ba wani abu za a yi na bautan gunki ba, na wani abu da ya saɓa wa shari'a, mujarradin shiga cocin ne kawai babu laifi.
Mm. Mm. Mm.
Ai musulmi, mujarradin musulmi ya shiga coci babu laifi.
Mm.
A'a, kai musharaka da su a cocin cikin abu na saɓan Allah da bautan wani Allah shine laifi.
Mhm.
Amma mujarradin shiga coci don wani abu babu laifi musulmi ya shiga coci.
Mm. Mhm.
Dan mun sani ko wannan da shine dai kawai.
Mm.
Amma dai ba zan ce haramun duka ba, amma dai na faɗi hanyar da tafi dacewa da musulmin ya bi da ya je coci.
Mm.
Amma idan yana daga cikin musulmin da in ya je cocin, zuwan shi cocin zai yi itharin wata shubuha ko wata fitina ga wasu mabiya.
Mm.
Ƙila babban malami ne, popular ne, sai aka gayyace shi je coci ɗaurin aure.
Mm. Mm.
Shiga shi coci zai ɗauki tunanin wasu masu rauni daga musulmi mabiyan shi.
Mm.
Suga, ah, Sheikh ma fa ya je cocin na ɗaurin aure. Ke aje ashe mu'amala ma da shiga coci ba. To kai kuma in ka shiga ba ka da kariya, Baka da immunity ɗin da zai hana ka harkar coci ta fuzge ka ba kamar shi ba. To irin waɗanda suke da irin wannan matsayin shigar su zai fitin tun da ai a Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi tafiya zuwa Basra ina zato.
Mm.
Lokacin da ya je shi sai ana zaune lafiya da kiristocin garin da musulmai. Aka zo suka gayyaci dina a coci.
Mm.
Sai na Umar sai ya ƙi zuwa. Amma sai coci sai ta Ali za su iya zuwa su je su ci abinci tare da su.
Mm.
To malamai suka tafi akan cewa a matsayin shi na Amirul Mu'minin shigar shi ciki zai iya fitinar waɗansu, zai zama fitina ga waɗansu.
Mm.
Shi ne dalilin da ya sa ya ƙi zuwa, amma sai tura waɗansu wanda su dan sun shiga wannan ba zai zama damuwa kamar a ce Amirul Mu'minin ya shiga ba.
Allahu Akbar. Mm.
To idan mutumin da yake da irin wannan matsayin ne, to sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye saboda na bayan shi.
Mm. Mm.
Amma dai kawai mujarradin aje a ɗaura aure ba wani aikin bautan gumaka ba, ba wani sha'ira min sha'air na masihiyya ba, babu haramci a ciki, amma dai da ba a je ɗin ba kuma da ya fi.
Mm. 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 To zai iya masa addu'a irin wanda ake wa musulmi, Allah sanya alkhairi, Allah ya albarka da sauransu.
Babu laifi, babu laifi, babu laifi.
To, na'am.
Ka sani ma in ka ce Allah ya masa alkhairi, tunda alkhairi a wurin Allah shine musulunci, su musulunci da matar, ba mamaki ai.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mm.
So duk addu'an da za a yi da kyakkyawan nufi, Allah ya sa alkhairi, Allah ya shirya zuri'a, Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba, kana nufin Allah ya ba da zuri'a musulma kenan ko da su ba su musulunta ba.
Mm.
Babu laifi duk ana iya yi.
Mm. Sheikh, mai tambaya na gaba yake cewa don Allah ka yi mana ƙarin haske akan sallar kurma don na ga baya iya karanta Alƙur'ani.
To sallar kurma, malamai sun tafi, shi yanzu kurma kashi biyu ne ai.
Mm.
Akwai kurma kurma kurum, akwai kurma mai ɗan dama dama a wannan zamanin.
Mm.
Shi ne kurma mai ɗan dama dama wanda suke zuwa makaranta a yi rubutu, a yi karatu, yanzu duk abin da ke cikin littattafai akwai kurman da za su karanta su gane.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kaga wannan ba shi da matsala.
Wataƙila Sheikh kamar yana magana ne wajen bayyana karatun.
Tun da yake maganar hukuncin sallah, abin da ya sa na faro da wannan.
Mm. Na'am.
Akwai kurma kurum.
Mm.
Shi wannan kurma kurum za a koya masa sallah kawai.
Na'am.
Ruku'u da sujjada a amalus sala duk ya iya.
Amaliyan.
A ƙawal ɗin kuma ba zai iya ba ya dama, tunda in an faɗa ma ba zai ji ba, balle ya iya furtawa.
Na'am. Allahu Akbar. Mm. Mm.
Dan haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum.
Mm.
Gwargwadon abin da zai iya yi ne wannan.
Mm.
Idan kuma ya zama na duk da ko su malamai idan zai iya ji sai a koya masa karatun, shi kuma sai ya riƙa biyawa a cikin zuciyar shi. Wasu malamai suka ce to ko da misali a hukuncin wanda zai iya ji shine wanda zai iya karantawa.
Mm.
Za a iya rubuta masa Fatiha ya haddace, za a iya rubuta masa sura ya haddace, za a iya rubuta masa tasbihati na sallah da ake yi a cikin ruku'u da sujjada, za a rubuta masa tahiyya duk ya iya ya haddace.
Mhm. Na'am. Allahu Akbar, Allah. Mm. Mm.
To shi wannan kaman ya ji ne amma ba zai iya furtawa ba.
Mm.
To sai malamai suka ce to shi wannan zai riƙa motsa baki ne ishara zuwa ga yana karantawa, ko kawai zai karanta a cikin zuciya ne?
Mm. Mm.
Wasu suka ce zai karanta a cikin zuciya saboda motsa bakin ba tare da wata ma'ana ba, ya zama kaman wasa ma, kamar lagau ne, ba buƙata.
Mm. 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 Allahu Akbar, Allah.
So almuhim dai sallar kurma zai yi ta gwargwadon iya abin da ya iya kuma ta inganta.
Allahu Akbar.
Tare da cewa da yawa wasu ma suna kallon cewa shi kurma fa ba mukallafi ba ne. To idan ba an rasa hanyar da za a isar masa ma da saƙon manzo Allah, ya zama mukallaf ba. So amma dai ya zo ya yi sallah amaliyan yadda musulmi suke yi, alaman itikadin shi da musulunci ne, ko da yake dai wasu maganganu ne.
Allahu Akbar. Mm.
Amma da maganar limanci ya tabbata wannan kan kaulan wahidan kurma ba zai limanci ba.
Ba zai yi ba.
Kowane iri ne kuwa ba zai yi ba.
Mm. Ana samun lada wurin karanta Alƙur'ani mai yawan gaske. Shi in ya karanta da irin yadda yake iyawa yana da lada?
Sosai, sosai, sosai.
Na'am. Mm. Akramakallah, mai tambaya na gaba yake cewa menene hukuncin mutumin da yake gadi a gidan giya?
Ai haramun ne. Duk wani abu da ya shafi harkan giya da gadi a can da dakonta da duk wani abu na hidimanta haramun ne.
Na'am.
Musulmi ya guji wannan ayyuka, duk abin da ya shafi harkan giya haramun ne, har gadi a gidan giya haramun ne.
Na'am. Na'am. Kamar yadda aka lissafo su ɗin nan duka.
Ƙwarai da gaske.
Mai tambaya na gaba cewa yake, akramakallahu, wai menene wani ƙarin haske za ka yi mana akan cewa idan mutum ya shiga wuta zai fita?
To mutum ɗin sai mun gane wane ne.
Mm.
Idan kafiri ne ya shiga wuta, shi wannan khalidina fiha abada ne.
To.
Amma idan musulmi ne ya shiga wuta, yana da la ilaha illallah, zunubi ya kai shi wuta, shi wannan zai fita cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zai iya fita. Na'am.
Amma kila mai tambayan akwai wani ƙauli wanda duk malamai sun dirama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Akan ko da yake wasu ma daga cikin mabiyan shi suna ƙoƙarin kore maganar daga shi, amma da ya inganta shine maganar fana'un nari.
Mm.
Shi a aqidar Ibnu Taymiyya wuta ma za ta iya karewa duka gaba ɗaya.
To.
Dan haka tunda za ta kare duka gaba ɗaya kenan har su Fir'auna ma za su fita daga wuta.
To.
Har su Hamana, har su shaidan da za su fita daga wuta.
To.
Amma wannan aqida ce wadda duk malaman Ahlus sunna wal jama'a sun dira akan kuskurantar da kaulin cewa wuta za ta kare fana'un nar.
Ba sai.
To idan an ɗauki magana Ibnu Taymiyya cewa fana'un nari kenan kowa ma zai fita daga wuta.
To. Har kafirai kenan.
Amma dai har kafirai to in ta kare ina za su?
Na'am.
Tunda su ba su kare ba ma ita ta kare.
Akaramakallah.
Amma aqidar Ahlus sunna wal jama'a duk kafirin da baya da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ya mutu ya shiga wuta khalidina fiha abadan ne.
Ya mutu a haka. Na'am.
Amma musulmi mai la ilaha illallah Muhammadur rasulullah kaba'ira ce ta kai shi wuta ba kafirci ba, to shi wannan zai fita da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na gane.
Alhamdulillah.
هو أحمد ومحمد قلبي محمد بهديه نتعبد قلبي محمد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، ما الطير ناح وغرد، وهو النبي الماحي قلبي محمد الوجه كالمصباح قلبي محمد ما حب الظلام ونادى، نادى لكل فلاح، نادى لكل فلاح. هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد. وهو النبي الحاشر قلبي محمد ونحن فيه نفاخر قلبي محمد من لم يصل عليه فهو البخيل الخاسر، فهو البخيل الخاسر. وهو النبي العاقب قلبي محمد قمر أضاء كواكب قلبي محمد مسك الختام حبيبي أعلى الأنام مراتب، أعلى الأنام مراتب. هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، هو أحمد، هو أحمد. لكل العاشقين حبيب وأنا حبيبي حبيبي محمد. هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، هو أحمد ومحمد، هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه. ما الطير ناح وغرد، هو أحمد ومحمد بهديه نتعبد.